Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Kwana 2 da tafiyarsa ya kira ta, an fitar da result ɗinsu, amma bai kai makaranta ba. Daga board nasu an kuma sanar da shi ita da Safiya sun yi nasarar hayewa. Babban albishir mai daɗi ya samar musu ofa na aiki. Daɗi kamar ya kashe ta saboda bata yi tunanin abin zai zo da sauƙi haka ba, sai godiya take ta faman zubawa Aisha. Murmushi ta yi ta ce, "Me yasa kike min godiya ke da ɗan uwanki? Ai ni ce ya kamata in gode miki. A sanadin auren nan na samu ɗaukaka da ci gaba kala-kala a rayuwata, ciki kuwa har da shiryawa da iyayena." Ta ce, "Habawa matar uncle, dole ne in gode miki saboda da baki aure shi ba da dukkan abin da zan samu ba zai kai wannan auren shi ba. Allah ya ƙara muku zaman lafiya ya kuma kawo zuri'a masu albarka." A gidan su Hussein murna ake yi sosai na samun ƙaruwa biyu. Kairat ta haihu, an samu baby boy, an dawo da ita gida. Annu kuma na da shigar ciki. Hidima sosai ake yi da Annu saboda Inat ta matsu ta samu jika daga tsatson Muhsin ɗinta. Baya dogon fita daga ofis sai gidan Inat inda yake aje Annu idan zai tafi wurin aiki. Nan take yini tare da mai jego, komai take so ana yi mata, sai dare suke tafiya gidansu. Lokacin bikin suna yaro ya ji sunan mahaifin mijinta, an yi shagali ƙwarai, an kashe kuɗi daga duka ɓangare biyun, an watse lafiya, kowa na cikin farin ciki. Maryam tana Kaduna amma duk wani motsin Muhsin a kunnanta. Daga cikin yaransa na ofis ta samu wanda ta biya yake bibiyar lamuransa yana sanar da ita. Ba ta da wani buri da ya wuce ta samu hanyar komawa gidan mijinta. Ta yi ta samun manema aure tun daga kan samari, magidanta har dattawa, amma ba ta kula kowa. Anta Sana ta zaunar da ita ta ce, "Gambo, me yasa kike son lalata rayuwarki a banza akan wanda bai san kina yi ba kuma bai damu da ke ba? Yana can da matarsa suna more rayuwarsu, ke kuma kina nan zaki kashe kanki a banza da ƙuruciyarki." Kuka ta fashe da shi sosai ta ce, "Anti, wallahi ne duk Anti Husaina ce ta cuce ni, saboda Allah ina son mijina amma ta shiga ta fita ta zuga Hajiya sai da aure na ya mutu sannan hankalinta ya kwanta. Ita kuma tana can a gidan nata mijin hankali kwance, ni kuma ina nan ina guje-guje akan abin da ta aikata." Mamakinta ne ya cika ta domin a saninta dai babu wanda ya yi mata dole ta kashe aurenta. Ita ce ma ta tsananta akan ba za ta koma ba. Ta ce, "Gambo, ki nutsu ki san abin da kike ciki domin soyayya ta kare tsakaninki da shi. Akwai bambanci tsakanin namiji na son ki da kuma baya son ki, wanda zai nuna hakan aikace a baki da kuma yanayin mu'amalar ki da shi. Da yawan mata za su fara tunanin ko na yi wani laifi ne, menene dalilin canjawarsa, menene ya kamata na yi wajen ƙara karkato da hankalinsa a gare ni. Ire-iren waɗannan tambayoyin ne za su yi ta yawo a zuciyarki ke da kika rasa gane kanshi tun bayan rabuwarku. Wato kin kasa fahimtar cewa son ki ne ya daina, kina nan kina yaudarar kanki, kin shiga halin damuwa da tashin hankali musamman da aka yi sa'ar cewa kin mutu a soyayyarsa. A matsayin ki na mace wacce aka sani da rauni musamman a ɓangaren soyayya, ya zama wajibi ki nutsu, ba a shiga soyayya ta ka. Kin san me kike so game da namiji, sannan kuma kin san alamun da ke nuna da cewa wannan yaudara ce ko kuma an daina yayinki. Saboda mu ne a mafi yawan lokuta muke fadawa ciki. Gambo, matuƙar namiji ya fara nuna wa mace halin ko in kula, babban abin da ya fi dacewa da ita shine ta kama mutuncin kanta ta hanyar daina tirsasa cewa sai ya dawo yanda ake a baya. Idan ya buƙaci ku rabu, kar ki nuna hakan ya dame ki, ko da kuwa a zuciyarki ba haka ba ne. Duk wanda ya nuna baya buƙatar ka, babban abin da ya fi dacewa kai ma ka raba hanya da shi, babu dole a soyayya. Idan laifi kika yi, abu na farko shine ya jawo hankalinki cewa kin yi kaza da kaza da ba su kamata ba, ba wai ya janye soyayyarsa a gare ki ba. Duk mai son ki da gaskiya zai so ya ga canji na ƙwarai a tattare da ke, kuma zai taimaka wajen ganin hakan ya tabbata. Ba wai ya gudu a lokacin da kika fi buƙatar kasantuwarsa a kusa da ke ba. Mata mun fi kowa wahaltuwa a ɓangaren soyayya saboda mu dama komi namu da ita yake tafiya. Abu kankani ke karya mana zuciya. A lokaci ɗaya kuma abu kankani ke dawo da mu cikin walwala da annashuwa. Shi yasa komai za mu yi mukan ɗaura shi a bisa turbar so. A wannan zamanin da muke ciki wanda yaudara ta yawaita a tsakanin masoya, mata da dama kan faɗa son maso wani. Saboda haka ki cire Muhsin a zuciyarki, ki rungumi rayuwa a yanda ta zo miki da kuma abin da ta zo miki da shi. Idan ba haka ba za ki ci gaba da dawwama ne a cikin damuwa da kunci. An tasa na barin ta yi a wurin ta shige ta ci gaba da hidimar gabanta. Hawaye ne masu zafi suka ci gaba da kwarara daga idanuwanta. Tana ganin lokaci yayi da za ta dakatar da Zuciyarta daga wannan azabtacciyar soyayyar mara yanci, riba da kuma daraja. Tabbas Muhsin ya daina yin ta a rayuwarsa, ya manta da ita, ya goge dukkan wani babi na zamantakewarsa a baya. Ita ma me zai hana ta yi koyi da shi? Me zai hana ta koya wa zuciyarta mantawa da shi? Duk da ya riga da ya yi mata illa, ba lallai ba ne ta sake komawa daidai. Zuciyarta a kullum barazanar tarwatsewa take yi. Goge hawayenta ta yi, ta ce wa kanta, "No more tears, Maryam, enough is enough. You are done with him forever and ever. Yanzu lokaci ne da zaki nutsu ki san abin da ya kamata." A hankali take sauke numfashi, tana shaka tana saukewa a hankali har ta ji ta samu cikakkiyar nutsuwa, sannan ta ci gaba da tasbihi har bacci awon gaba da ita. Washe gari ta yanke shawarar komawa makaranta, ko da diploma ne ta samu, kafin Allah ya fitar mata da miji na gari. A wannan hali da take ciki tana ƙoƙarin samarwa kanta na nutsuwa, ba ta jin za ta iya aminta da soyayyar wani ɗa namiji da sauri, da zaman da za ta yi na banza gwara kawai ta samu abin yi. Ai kuwa ta sana ta yi farin ciki da wannan shawarar, da sharaɗin ba za su faɗa wa malam ba har sai ta fara karatun, saboda bai da ra'ayi akan karatun ya mace mai zurfi. Aisha kuwa na ci gaba da shan magungunanta kamar yadda aka umarta har ta cika sati 2, lokacin ne kuma period ya zo mata. Ko da suka koma wurin likita yayi scanning ya ce an samu nasara, abin ya fita insha Allah, ana saka ran samun rabo idan ta samu tsarki. Farin ciki wurin honorable ba a magana, shi da yanzu babban burinsa ya samu zuri'a tare da Aisharsa. Bai koma ba, yana so sai ta samu tsarki sannan sai ya tafi. Sai kawai aka neme shi a ofis, dole ya koma da alƙawarin da ya kammala da su zai dawo. Domin sun samu fahimtar juna da Nuwaira, ta ba shi dama duk lokacin da yake son komawa wurin Aisha kawai ya tafi. Dama tana buƙatar isasshen lokacin da za ta kula da kasuwancinta, wanda idan yana gari dole ta dawo gida da wuri kuma ba ta fita a kan lokaci. Kwatsam wata ranar Juma'a bayan sallar asuba da ta koma bacci ta yi wani mafarki da Muhsin, wai an tara a ƙofar gidan Inna, maza da mata an cika ana shagalin bikin aurenta. A ranar wai Sahabi ya sake ta kuma ya aminta a ɗaura mata aure da Muhsin. Suna cikin ɗaki da su Safiya, sai faɗa take zabga mata tana fidda mata kayan da za ta saka kafin a kai ta gidan Muhsin ɗin. A razane ta farka daga mafarkin, jikinta yayi zafi sosai, kanta na matsanancin ciwo, gabanta ke faɗuwa, tunani ne kala-kala ya zo mata a zuciya akan wannan mafarkin, sai ta kasa komawa baccin. Ruwa ta watsa wa jikinta, ta sauya kaya, ta fito falo inda ta ji Mardiya na aikace aikacenta. Gurfana ta yi a ƙasa ta ce, "Barka da asuba, anti." Ajiyar zuciya ta sauke a sanyaye ta amsa da faɗin, "Barka dai Mardiya, ya aka tashi?" Ta ce, "Lafiya lau anti, kina buƙatar wani abu ne? Naga kin fito da wuri." Zama ta ya saman ɗaya daga cikin kujerun teburin cin abinci ta ce, "Bayan Lipton yadda aka saba haɗawa." Kicin ta koma ta saka black tea, garin kanamfari, garin citta, ta matsa lemun tsami kaɗan, sai zuma, ta zuba ruwan zafi a kai ta rufe. Ya ɗan jiƙa sannan ta tace ta kawo mata. A hankali take kurɓa, ta zuba wa Mardiya idanu, amma hankalinta ba a kanta yake ba, ta yi nisa cikin tunani. Ta ce, "Mardiya, zo in tambaye ki." A hankali ta iso wurinta ta zauna a ƙasa ta ce, "Kin taɓa yin soyayya?" Kanta ta sunkuyar a ƙasa tana wani tunani, daga bisani ta bata amsa da eh, amma mun rabu a bisa wasu dalilai. Ta ce, "Kamar waɗanne irin dalilai?" Shiru ta yi. Ta ce, "Ya tafi Kano babban makaranta, a cewar gwaggonsa ba zai yi aure ba sai ya kammala karatu. To da in ci gaba da zama da jiransa, gashi ba ci gaba da karatu na yi ba a gidanmu. To shine aka turo ni aikatau har Allah ya fidda min miji in yi aure." Ta ce, "Amma ke a zuciyarki har yanzu kina son sa?" Ta ce, "Eh anti, me yasa kike son sa?" Shiru ta yi, ta rasa amsar da za ta bayar domin maganganun sun yi mata nauyi da yawa. Lura da hakan yasa Aisha ta dawo cikin hayyacinta kuma ta tuno da 'yar aikinta take wannan maganganun. Ya fi sauƙi ta bari kada ta tona wa kanta asiri a banza. Ta ce, "Yi haƙuri da yawan tambayoyi na, koma bakin aikin ki kin ji." Bedroom ta koma sai ta rufe ƙofar da kyau sannan ta yi dialing number da Muhsin ke kiranta. Jin layin ta yi a kashe, sai ta sake kira a karo na biyu, shi ma a kashe. Ko da ta kira layin Muhsin na gidan iyayensa. Ya sauke annu zai shiga ofis a gaggauce kasancewar Juma'a ne, ba wani zama yake yi a ofis ba. Suna fita supervision na ƙananan ma'aikata a nearest border. Sai da ya tabbatar ya bar gidan sannan ya tura mata text kamar haka: "Hajiya Aisha matar Honorable Sahabi, ina fatan kun dawo daga Saudiya lafiya. Ina cewa na yi kada ki sake kiran layin nan sai kin tabbatar aurenki ya mutu da wannan mayaudaran. Idan ba haka ba, wallahi sai na tura masa dukkanin bayanan abubuwan da suka wakana a tsakaninmu, ciki kuwa har da cikin da kika zubar." Karantawa ta ya kai sau 10 sai kawai ta ji ƙwarin gwiwar tura masa saƙo. Hawaye na malala a fuskarta. "Ka kwantar da hankalinka, bai kai ga haka ba, domin burinka ya cika, aurena ya mutu da Honorable Sahabi." Kasa tura amsar ta yi tana shakku, anya shine mafita kuwa? Sai ta yi kamar za ta tura sai ta bari.
Ta yi ƙoƙarin goge saƙon kuma sai ta kasa. A ƙarshe dai turawa ta yi. Ai kuwa sai ga kiransa, kasa amsawa ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Bata san me za ta ce da shi ba idan ta amsa. Ya kira kusan sau uku har ya kashe bata amsa ba. Sake turowa ya ce, idan baki amsa wayar ba zan ɗauka ke maƙaryaciya ce, aurenki yana nan. Wasa da hankali kike son ki yi min. Idan kuwa na gano hakan wallahi zan tarwatsa rayuwarki. Jikinta na makyarkyata ta yi saurin kiran layin, ɗagawa ya yi shiru ya biyo baya. Menene dalilin da yasa kika kira ni kin san kina da aure? Bana da aure mu Hussein, sahabi ya sake ni yanzu wata ɗaya kenan. To idan gaskiya kika faɗa, menene kike yi a gidansa har yanzu kuma har kuka tafi Saudiya a tare? Rasa amsar da za ta bashi ta yi, sai wani tunani ya zo mata. Zaman idda nake yi a gidansa, wannan ita ce yarjejeniyar da muka yi kafin ya sake ni. Dama ya biya min tun kafin mutuwar auren, shi yasa muka tafi tare. Wani farin ciki ne ya rufe shi ya ce, idan har da gaske kike ina so mu haɗu yau da yamma. Ta ce wannan ba matsala ba ne, amma ka san addinance bai kamata in keɓe da wani ɗa namiji ba ina idda ko sai na kammala. Amma za mu ci gaba da waya ko chat kowane lokaci kake so. Ya ce haka ne, na yi missing ɗinki sosai ai shi yasa. Ta ce to wanda ke da sabuwar amarya har zai wani damu da ni ne? Dariya yayi ya ce amarya na da ciki. Kuma kin ga ba zan matsa mata ba saboda baby na ya fi min komai muhimmanci yanzu a rayuwata. Ta ce har da ni? Ya ce fushi nake da ke sosai saboda kin zubda min da ciki. Kuma baki gaya min ba Aisha. A hankali ta furta saboda ina tsoron rasa ka a karo na biyu. Katse ta yi da faɗin sai gashi kuma kin rasa ni. Domin ni na yi aure na muna zaune lafiya har da rabo. Ta ce ban gane ba baby, maganganu kake son faɗa min ko, amma ya aka yi kasan abin da na aikata? Ya ce ba magana nake gaya miki ba, gaskiya ce da idanunki sun rufe kin kasa ganewa har yanzu. Ya ce akwai wanda na saka yake bibiyar dukkan motsinki duk inda kika shiga har a cikin makaranta. Kin ji yadda na gane halin da kike ciki kenan. Alamar shigowar kira ta ji a wayarta wanda mijinta ne, amma ta kasa cewa Muhsin ya katse za ta amsa waya. Ya ce yanzu ina office kuma za mu fita operation ne suna jira na, sai na kira ki anjima. Ta ce okay, ta katse kiran daidai lokacin da kiran mijinta ya sake shigowa. Sallama ta yi tare da faɗin da girman kujerarka, shi kuma ya amsa yana faɗin da wa kike ta waya ne haka? Ta rasa abin da za ta ce da shi, wani dabara ne ya taho mata ta ce dama Safiya ce ta kira muna magana akan result ɗin da ya fita a makaranta. Wallahi kusan kaso 70 cikin 100 sun faɗi, mutane 30 ne suka tsallake. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce abubuwan ne sai addu'a saboda gaba ɗaya harkar ta lalace. Kin tashi lafiya? To ya gidan? Ta ce alhamdulillah, ya sa anti da yara? Ya ce kowa lafiya suna makaranta. Ga ta can tana shirin fita shago. Na so shigowa yau amma ba zai yiwu ba saboda muna da ganawa ta musamman da shugaban ƙasa akan wannan issue ɗin na Boko Haram da ya addabi mutanen Borno. Ta ce to babu damuwa, Allah ya sa a dace, Allah ya tsare ku. Ya ce ranar Monday za ku fara fita aiki, na tura posting letter ɗinku medical center har an yi approving. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta ce mun gode sosai, Allah ya ƙara girma. Safiya ta yi min maganar uniforms, na turo kuɗi a wurinta za a yi muku. Na san za ta kawo miki, sai a kula da aiki sosai, babu bacci a gida ko? Ta ce ka san dama bana wasa da aiki na, wannan sai Safiya. Ya ce shikenan, a kula sosai don Allah. Sun jima a kan waya kafin daga bisani suka yi sallama, sai ta ji zaman gidan ya ishe ta, kawai ta shirya ta nufi gidan su Safiya. Ko da ta isa mami na office, ƴan uwan Safiya suna makaranta, daga ita sai masu aiki, tana shan baccinta. Tashin ta ta ce sarkin bacci tashi na kawo miki ziyara. Waro idanu ta ce amma ai baki ce min zaki zo yau ba. Harara ta banka mata ta ce ni da gidanmu har sai na yi wani sanarwa idan zan zo? Ta ce ko kaɗan, kawai dai na yi tunanin oga zai shigo yau ne saboda mun yi waya da shi jiya da ya turo kuɗin uniforms ɗinmu ya ce zai shigo weekend. Ta ce eh, wani uzuri ne ya hana shi shigowa sai wani satin. Ta ce to ya kike, ya jin daɗi yan mata, wai yaushe zaki fidda miji mu sha shagali ne? Ta ce ban samu wanda zuciyata ta aminta da shi ba ne har yanzu, domin gani nake yi duka mazan mayaudara ne, da wuya ka yi dace da mai son ka saboda Allah. Kowane ɗan iska lalata yake kawo shi, da ya samu abin da yake so shi kenan an rabu. Ni kam na dawo daga rakiyarsu wallahi. Ta ce amma wani hanyoyi kike bi domin gano mayaudara ne? Kallon mamaki ta bita da su ta ce abubuwan da Muhsin ya nuna miki bayan samun biyan bukatarsa shine alamomin. Ta ce ban gane ba Safiya, kuma me ya kawo wannan maganar? Ta ce kwantar da hankalinki, ba ina nufin wani abu ba ne, amma bari na yi miki bayani dalla-dalla. Abu na farko, zai yanke dukkan wani nau'in sadarwa da ke tsakaninku, ma'ana dukkan wata hanyar da za ta haɗa ku ku yi magana zai datse ta. Misali zai rage zuwa gidanku hira da sunan zance. Wataƙila a sati da yana zuwa sau uku, daga lokacin da ya daina yin ki zai Koma sau ɗaya har sai kin wayi gari ma a sati ko ƙeyarsa ba za ki gani ba. Da kin yi ƙorafi, zai nuna miki cewa aiki ne ya yi masa yawa. Sannan idan ma abocin turo da saƙon text message ne, nan ma zai rage, sai ya dawo ba kya ganin ko ɗaya. Wajen kiran waya, kowanne masoya suna da tsarin kiran junansu ta waya. Wasu kan tsara lokutan wayar. Daga lokacin da kika fahimci cewa ya daina bin wannan tsarin, kullum ke ce ke kira kuma bai miki bayanin komai ba, to maganar soyayya babu ita. Har ya zamana dukkan wata magana da ta shafi soyayyar ku ke ce kike yin ta, to ki tabbatar da cewa ya daina yin ki ne. Saboda soyayya ba ta tafiya ba tare da taimakon kowanne ɓangare ba. Dole ne kowanne ɓangare ya ba da gudunmawa. Daga lokacin da ya fara kwatanta ki da wata mace, to nan ma baya yin ki. Kowace mace burinta a ce masoyinta bai da wani ido akan wata ɗiya mace face ita. Daga zarar namiji ya fara haɗa ki da wata, yana nuna gazawarki akan wasu ababen, yana nuna me yasa ba za ki zama kamar wance ba, to ki tabbatar ya fara daina yin ki. Duk ɗa namijin da yake son ki yana ganin kin fi kowace mace, ko da kuwa a zahiri ba hakan ba ne. Ko Bature ya ce "Beauty is in the eyes of beholder." Daga lokacin da ya fara ce miki me yasa ba za ki yi koyi da rayuwar wance ba, wai ke ba za ki koyi yanayin kwalliya da adon wance ba, ina ma a ce za ki iya zama mace kamar yadda wance take, wai ke me yasa kin cika kishin tsiya ne, budurwar wane ba haka take yi ba. Idan ya yi miki haka sau ɗaya, a lokacin kika taka masa birki na cewa ba za ki iya ɗaukar irin waɗannan abubuwan ba, idan har ya ci gaba, alamu ne da ke nuna cewa abin da ya gani a tattare da ke ya dasa shi, shi yasa har ya fara kwatanta ki da wata. Daga lokacin da ya daina abubuwan da ke faranta miki rai, a matsayin ku na masoya, kowa ya san abin da ke faranta ran ɗan uwansa, musamman idan namiji na son ki, zai yi komai don ya faranta miki rai, zai yi abubuwan da za su ƙara miki son sa a zuciyarsa. Babban burinsa ya samu soyayyarki, amma daga lokacin da bai damu da yin waɗannan abubuwan ba, to alamu ne da ke nuna cewa ya daina yayin ki. Zai daina baki lokacinsa. Idan a da yakan baki awa 2 ko 3 a yini, zai dawo ya daina kwata-kwata saboda baki da sauran wani muhimmanci a rayuwarsa. Zai mai da lokacinsa ne akan aikinsa, karatunsa da wasu ababensa da yake matuƙar son ganin ya cimma buri a rayuwa. Dukkan waɗannan lokutan da kuka share a baya wajen kun ɗebe ma juna kewa, kuna faranta ran juna, za su zama tarihi. Za ki daina burge shi. Daga lokacin da soyayya ta ƙare a tsakanin masoya, za su daina burge juna. Dama soyayya ce ke sanya hakan. A yanzu idan kika yi abin da ke burge shi a da, zai dawo kina ba shi haushi. Misali, a da yana son ya ga kin yi kwalliya. Daga ya daina son ki, zai fara yi miki maganar kin cika kwalliya ko kuma ma ba ta yi miki kyau. Abu kalilan zaki yi ya ga laifinki, wanda a da can sai dai ya gyara miki, amma daga zarar ya daina son ki, wani kalilan ɗin abu a wajensa gagarumin laifi ne. Zai fara ƙorafin kin yi kaza da kaza, baya son abin da kike yi, babu maganar lallashi, sai dai a yi magana cike da izza da takama. Zai cire ki daga rayuwarsa. Wataƙila a da dukkan wani abu da ya shafi rayuwarsa tare kuke tattaunawa, karatunsa ne, aikinsa ne, da kuma dukkan wani abu da ya shafi ci gabansa. Amma yanzu ba kya ƙara samun wannan damar. Duk wani abu da ya shafe shi zai rufe miki shi har sai ya dawo tamkar baƙo a gare ki wanda baki san komai dangane da shi ba. Babu wani sauran girmamawa ko kyautatawa. Dukkan wani girmamawa da ke tsakaninku zai dawo babu shi. Zai yi abu ne kansa tsaye, walau ya yi miki daɗi ko akasin haka. Wannan ba damuwarsa ba ne, dukkan abin da zai yi don samuwar farin cikinsa ne kawai. Dukkan wani abu na kyautatawa ya ƙare a tsakaninku saboda babu sauran soyayya da ta zamo bango a gare ku, yanzu ta zube. Zai daina faɗin yana son ki, balle ya nuna miki kulawa. Daga lokacin da soyayya ta ƙare a tsakaninku, babu sauran nuna miki tsagwaron ƙaunar da yake yi a da. Ko da kuwa faɗin "I love you" ne da masoya kan yawaita nanata wa junansu. Duk wata kulawa da yake baki zai daina, da ke da babu duk ɗaya kuke a wurinsa. Komi nasa zai zama bakon abu a gare ki, sannan ke da sauran mutane yana muku kallon abu ɗaya ne. Bare idan har kuka samu saɓani, wanda a da kullum ƙara jaddada soyayyarsa yake yi a gare ki, yana baki dukkan wata kulawa da ta kamata. Damuwarki bata dame shi ba. Daga lokacin da ya juya miki baya, zai fara nuna halin ko in kula, ko da kuwa a lokacin da kike da damuwa ne. Kika fi buƙatar tausasan kalamai daga wajensa. Damuwarki taki ce keke kaɗai, ba shi ma da lokacin tsayawa ya lallashe ki. To a wannan lokacin ne zaki sa wa ranki cewa soyayya a tsakaninsa da ke ta ƙare. Kaɗan kenan daga alamomin da ke nuna cewa an daina yin ki. Daga kin ga waɗannan alamomi, kar ki nace. Ki sanya wa zuciyarki salama, ki ɗauki haƙuri, sannan ki ci gaba da rayuwarki, Hajiya Aisha Sahabi Jambali. Ni bari in shiga wanka, kin ji? Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke, ta gida a saman gado tana tunanin maganganun Safiya. Tabbas a cikin alamomin da ta faɗa mata babu wanda Muhsin bai nuna mata ba. To amma menene dalilin ta na nace masa? Wannan wani al'amari ne na Ubangiji wanda ya bar wa kansa sani. A gidansa Safiya ta yi ne, sai yamma ta koma gida.
A daren ranar sun yi chat sosai da Muhsin, wanda har hotunan tsirecin ta ya nemi ta tura masa. Lallashinsa ta yi suka rabu lafiya. Tun daga nan waya da chat ba ta yankewa tsakaninsu, ko da kuwa cikin mutane ya kira haka za ta yi pretending kamar mijinta ne ya kira. Sun fara fita aiki cikin nasara. Sai dai ba a unit ɗaya suke ba, Safiya na female medical and surgical unit ne. Ita kuma tana ɓangaren yara ne. Da yake aikinsu da sauƙi, tana samun isasshen lokacin yin abubuwan da take so. Week ɗaya da fara aikin su, wata Juma'a tana wurin aiki Honorable Sahabi ya kawo mata surprise visit daga Abuja. Bai zame ko ina ba sai asibitin su. Mutane na ta cincirin dan son ganin sa, amma security sun hana. Ta gama serving medication kenan ta dawo station ta zauna, ta kira Muhsin a waya, ta mai da shi handsfree, tana ba shi labarin irin cases ɗin da suka samu a ranar. Sai ji ta yi kawai an dafe wayar an ce, "Da wa kike waya?" Shine kalmar da ya daki dodon kunnanta. Waro idanu ta yi ganin Honorable Sahabi babu alamun wasa a fuskarsa. "Jamil ne," kalmar da ya fito daga bakinta kenan. Murmushi ya saki ya ɗaga hannunsa daga saman wayar ya ce, "Matsoraciya kawai, dubi yadda kika tashi hankalinki daga tambaya." Saurin katse kiran ta yi, dama ba ta yi saving number ba. Ta ce, "Ba dole ba, girman kujerarka ne ai. Na ga kamar baka ji daɗi ba ne, kuma tattaunawa muke yi akan wani yaro da aka kawo jiya kamar ba zai rayu ba, sai ga cikin ikon Allah ana samun ci gaba sosai. Sai ganin ka kawai na yi kwatsam babu sanarwa." Kujera ya ja ya zauna, police da ke bayansa yana tsaye. Ya ce, "Kawai cewa na bar na surprising ɗinki, to yaya aikin?" Ta ce, "Alhamdulillah, tunda ka iso bari in ɗauki permission mu tafi gida." Ya ce, "A'a, ba ni na kawo ki ba, ki zauna ki yi aikin ki har a tashi. Wurin Hajiya zan wuce, sai an dawo daga masallaci sannan zan shigo gidan." Ta ce, "Okay, ba sai an yi lunch ba kenan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, dinner kawai za a yi min." Ta ce, "Babu damuwa, a gaishe su, sai na dawo." Tashi yayi ya bi gadajen yaran da kuɗi, iyayen na ta sanya albarka da godiya, sannan ya tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade